Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf Dabo, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Ke fa Mairo kin fiye saka ido, ina ruwanki da mai ne a hannunta? Ke Zainabu, ciwa Fahad ya shigo ina ci. Fahad ya shigo da sallama yana gaida Inna Mairo, fuskarta cike da fara'a take amsa masa gaisuwar. Yana shiga ɗakin baba, Zainabu ta yi wani tsalle tana murna har da taka rawa. A ƙasa ya zauna yana gaida baba, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Faɗa yake sosai. Yanzu saboda rashin zumunci irin naku, a ce kayan abincin ma ba za ku iya sai mun ba sai na roƙa. Kuna kallon halin da nake ciki, aiki ma ya gagare ni, amma ba za ku rinƙa tausaya min ba. Wannan ba halin ubanku ba ne, ubanku mutumin kirki ne. Amma kai da ‘yar uwarka mahaifiyarku ta shiga tsakanina da ku. Fahad dariya ma abin ya basa da ya tuna ko ƙarshen wata sai da mami ta gaya masa ta tura wa baba kayan abinci, shine yanzu zai zo yana masa mita. A yi haƙuri baba, ban zaci wanda mami ta kawo har ya ƙare ba, yanzu bari na je zan aiko maka da su. Ba sai ka aiko ba, ka bani kuɗin kawai na siya da kaina. Miƙewa Fahad ya yana murmushi ya fita. Mota ya je ya ɗibo kuɗi ya kawo wa baban, sannan ya fita. Har sannan Zainabu tana zaune ƙofar ɗakin. Daɗi ya ƙume ta ganin har sau biyu yana taka maganin. Yau sosai nake jin nishaɗi, hakan ya sa da wuri na kammala abin da zan yi. Na wanka na zauna gaban madubi, na gama tsantsara kwalliya wacce na jima ban yi irin ta ba tun kafin rasuwar dadinmu. Doguwar rigar material na sa wacce ta kama jikina, ta min kyau sosai. Na feshe jikina da turare mai ƙamshi, na gyara gashina da ya sha kalolin mayuka, sai ƙamshi yake da ƙyalli. Ban ɗaura ɗan kwali ba, na ajiye su saman kujera ina kallon agogo. Ƙarfe 4 saura kwata. Mamaki nake bai yi hana uncle dawowa bayan ya ce min ƙarfe 2 zai dawo. Zama na yi na ɗauko wayata na kunna data na hau online. Hira muke da yaya Fatima, kiran Fahad ya shigo wayan nawa. Da sauri na ɗaga cike da shagwaɓa na ce, shi ne ka yi zaman ka har yanzu baka dawo ba bayan ka ce ƙarfe 2 za ka dawo? Ina jiyo sanda ya murmushi mai sauti. Kina son na dawo ne? In na dawo mai zan samu? Mai kika tanadar min? Na tanadar maka da komai, kuma ni tsoro nake ji. Na fi so in na yi motsi na ganka kusa da ni, hakan yana faranta min rai. Da gaske? To ga ni nan a hanya. Kashe wayan yayi sai da yayi sallar la'asar a masallaci da ke ɗan nesa da gidansa kaɗan, sannan ya ƙarasa gidan. Hon ɗin motarsa da na jiyo ya sa na fito da sauri na buɗe masa gate. Ya shigo da motar, na mai da gate ɗin na rufe, na ƙaraso wajen motar na buɗe masa murfin motar. Ya fito yana dariya tare da saka ni cikin jikinsa, yana sumbatar bakina ya ce, kin yi kyau sosai bestie, baki ga yadda doguwar rigar nan ta miki kyau ba? Sosai na ji daɗin yabon da ya yi min, hakan ya sa na kuma shigewa jikinsa. A hakan muka jera zuwa ciki, sai da na kai sa har ɗakinsa na haɗa masa ruwan wanka, ya shiga yana tsokana ta in zo na taya sa wanka. Na fita daga ɗakin da gudu ina dariya. Allah ya sani kunyarsa nake ji, bana jin akwai wata rana da za ta zo wacce zan iya taya sa wanka. Ina nan falo zaune ya fito sanye da wando tirikwata da farar riga shirt mara nauyi. Kusa da ni ya zauna ya jawo ni jikinsa yana shafa gashin kaina. Wai ni yaushe za a daina jin kunyata saboda Allah, a ce wankan ma har yanzu da kaina nake ba za a rinƙa yi min ba? Rufe idanuna ne alamar jin kunya ina dariya ƙasa ƙasa na ce, ni fa ba zan iya ganin ka ba kaya a jikinka, ai kunya zan ji. Dafe baki yayi yana dariya ƙasa ƙasa. Ok, yanzu na gane laifin nawa ne, ai ko ya zama wajibi yau sai na cire wannan kunyar da ke tsakaninmu. Allah ya kai mu dare. Murmushi kurum na yi tare da miƙewa na kawo masa abinci na ajiye bisa kafet. Dan na san uncle tuntuni bai fiye son cin abinci a dining ba. Sosai ya ci abincin yana tsokana ta ina ta dariya. Muna nan zaune muna hira har aka kira magariba ya fito masallaci. Ni kuma na wuce ɗaki na ne alwala. Uncle bai Shiga gidan sai wajen ƙarfe 8:30, lokacin har na yi shirin kwanciya. Bayan na yi wanka, na saka night wear, na zuba humra, sai tashin ƙamshi nake. Ban ji shigowarsa ba, kasancewar har na fara barci, sai mutum na ji cikin bargo ya haɗe jikina da nasa. Na buɗe baki ina shirin yin iyo, yayi saurin haɗe bakina da nasa. Yadda yake kissing ɗina ya sa jikina ya ɗauki rawa sosai, yake min wasu kalar abubuwa wanda sam ban san da su ba. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, ni ko har sannan jikina rawa yake, musamman sanda na ji yana ƙoƙarin shiga jikina. Sosai nake kuka da roƙonsa, amma bai ma san ina yi ba. Sai dai cak ya tsaya yana mai da numfashi lokacin da ya yi ƙoƙarin shiga jikina. Ji ɗinsa ya ga ta wani irin ƙanƙancewa, da sauri ya janye jikinsa daga jikina. Ya kwanta gefena yana mai da numfashi. Ban fuskanci komai ba, sai ma zaton da na yi ko roƙonsa da nake ne ya sa ya tausaya min ya fasa abin da ya niyya. Amma yadda na ga yana numfashi ya sa na kunna light. Da sauri tausayinsa ya kama ni ganin yadda ya haɗa gumi. A ruɗe na ce, "Uncle, lafiya? Mai ya same ka?" Janyo ni ya yi jikinsa, tsawon lokaci yana cikin wani yanayi, yadda idanunsa suka yi ja ya sa na ruɗe na soma kuka. "Uncle, na amince, gani ka yi abin da kai niyya da ni in dai za ka dawo daidai, amma ni tsoro." Hannunsa ya sa saman leɓɓana alamar na yi shiru. Hawaye na ga sun zubo daga idanunsa, ya ce, "Ba zan iya miki komai ba Su'ad, ban san iya tsawon lokacin da na ɗauka ba tare da na gano cewa ba ni da cikakkiyar lafiya ba. Ni dai na san har sanda muka rabu da Zainab lafiya ta ƙalau." Sam ban gane inda zancen nasa ya dosa ba. Hakan ya sa gaba ɗaya hankalina ya kuma tashi. A ruɗe na ce, "Baka da lafiya uncle? Tashi to mu je hospital, ko na kira Dr. Hafiz ya zo ya duba ka. Ba rashin lafiyar jiki nake nufi ba, kalli nan." Ya faɗi haka yana nuna min ji ɗinsa. Kallon inda ya nuna min ɗin na yi, da sauri na rintse idanu saboda gaman da ne. Fahad yana murmushi ya ce, "Buɗe idon ki ki kalle ni ki gane rashin lafiyar da nake nufi. Ya za mu yi yanzu?" Kan na gano abin da yake nufi. "Mu gaya wa mami, na san za ta samo maka magani." "A'a, kar mu gaya wa kowa, mu bar wannan sirrin mu ne. Zan nemi magani, ban san da matsalar ba ma, da tuni na samu magani. Wannan ya zama sirri da ke, kar ki gaya wa kowa don Allah." "Haba uncle, ta yaya zan iya gaya wa wani wannan matsalar? Ai tamu ce daga ni sai kai." Rungumo ni yayi jikinsa har barci ya ɗauke ni. Bai yi barci ba Fahad, da ya ga Su'ad ta yi barci, tashi ya yi wanka ya gyara jikinsa. Ya ɗauko system ɗinsa ya soma binciken magani da ya dace ya sha. Tun sanyin safiyar Lahadi yake ta shirya kayansa, fuskarsa fal da damuwa, ga kansa da ke masifar sara masa saboda damuwa. Idanunsa sun yi jawur sosai kamar wanda ya kuka. Ƙofa ya bi da kallo ganin ta yi motsi, cak ya tsaya yana bin Khadija da ta shigo ta zauna kan sofa ta fashe da kuka. "Yayan Prince, yanzu ma tafiya zaka kuma yi ka bar ni ni ɗaya?" Kari ta faɗa cikin kuka sosai. Rigar hannunsa ya jefa saman bed, da sauri ya tsuguna gaban Kadi ya saka hannunsa cikin nata. Yana ji ina ma shi ne yake wannan kukan, ina ma shi ma zai iya kukan nan, ko zuciyarsa za ta masa daɗi. "Kadi, yi shiru don Allah, ba laifina ba ne, laifin Abi ne. Na gaya masa ba na son tafiyar nan, amma ya kafe dole sai na fara aiki a asibitin Lagos. Ni ma zan so a ce an bar ni na rinƙa ganin ki koyaushe, amma insha Allah na miki alƙawarin zan rinƙa zuwa duk ƙarshen mako. Please Kadi, ki daina kukan nan." Cikin kuka Kadi ta gyaɗa kanta tana bin ɗan uwan nata da kallon tausayin rasa masoyiya da yayi. Kadi da Juhaina da ke ta rawar kai tare suka raka Prince har filin jirgin sama, sai da ya tafi sannan suka dawo gida. A Lagos gida da motar hawa asibitin da zai fara aiki da su suka basa, kai tsaye ya fara aikinsa, ba ruwansa da sabgar kowa, in dai ba hospital zai je ba to ba za ka taɓa ganin sa a wajen. Kullum yana gida kamar mace. Sauri sauri yake shirin fita, baya son makara saboda ƙarfe 9 yana da patient ɗin da zai wa CS. 8 saura ya shiga hospital ɗin, tun daga reception yake amsa gaisuwar ma'aikata. Yanda suke basa girma kai ka ce shine mai asibitin, a mutumce yake amsa gaisuwa. Sai dai fuskar nan tasa tamke ba ɗigon fara'a, haka yake Suka saba ganinsa, shi yasa ba su wani damu ba. Bai tsaya a ko'ina ba sai ƙofar ƙaton ofis ɗinsa, tamkar falon wani gida. Sai da ya zauna saman kujera ya sauke ajiyar zuciya tare da cusa hannunsa duka biyun cikin gashin kansa, yana fizar da iska mai zafi daga bakinsa. Shirye-shiryen shiga tiyata ya fara yi ta hanyar canza kayan jikinsa ya shiga ɗakin tiyata. Anti Jamila na murmushi ta damƙa wa Suwaiba wrappers ɗin 'yan dubu-dubu guda uku. "Ga somin taɓin kuɗin aikin kina, ba zan baki sauran ba sai aiki ya kammala." Murmushi Suwaiba ta yi, daɗi take ji sosai a ranta da ganin wannan uban kuɗin wai duk nata ne. Hakan ya sa ta ce, "Baki da damuwa Hajiya, aiki kamar an gama sani. Gobe insha Allahu tun safe zan wa garin Lagos ɗinki na ruga na ga inda yake da gidan da yake zaune. Abu ɗaya zaki bani, mukullin gida." "Au, kin ga na manta wallahi, gashi." Ta miƙa mata mukullin bayan ta ɗauko sa daga jakarta. Miƙewa Suwaiba ta yi tana wani juyi kamar tana gaban mijinta. Dariya Anti Jamila ta yi bayan ta ga fitar Suwaiba daga ɗakin, har da tsallen na murna. Gobe yiwuwar haka burinta ya cika, an ɓata Fuad. Shi da sarauta sai dai ya ga ana yi. Fuad da ya shiga asibiti bai fito ba sai 9 na dare. Gaba ɗaya a gajiye yake jin kansa. Ta restaurant ya biya ya take away, sannan ya wuce gidan wanka ya fara yi saboda gajiyar da ya kwaso. Jiya yake yi ina ma yana da mata, tabbas yau da sai dai su raba gajiyar nan. Abincin ya ci ya ɗan hau online, bai jima ba ya fara jin barci, hakan ya sa ya kashe datar ya wuce bedroom. Dare ya yi sosai, a hankali take juya kanta cikin barci kafin ta farka a firgice tana salati. Salatin da ta yi shi ya tashi Mai Martaba da ke kusa da ita yana barci. A kiɗime barka yana tambayar Asiya, "Lafiya na ganki haka? Me ya same ki? Wani abu ne ya faru?" "Lafiya ƙalau ranka ya daɗe, amma wani mafarki na yi hankali na ya tashi. Anya ko Wambai yana lafiya?" Mai Martaba mai da kansa ya kwanta tare da lumshe ido, kana ya buɗe su akan matar tasa. "Lafiya ƙalau ɗanki yake, ɗazu ma sai da muka yi waya da shi lokacin yana hospital, ya ce bai koma gida ba." Umma saukowa ta yi daga kan gadon ta shige toilet. Mai Martaba ya bi ta da kallo yana sake jin sa matar tasa uwar gidansa yana sake shiga ransa, musamman ganin yadda ta damu da lamarin Fuad. Koyaushe ba ta da magana sai ta Amin yayi kaza, ko yaronta da ta haifa baya jin tana yi wa so kamar yadda take wa Fuad da Khadija. Duk da sauran matansa suna zargin son da take wa Fuad ba don Allah ba ne, don tana ganin nan gaba shine sarki, shi yasa take son sa. Shi dai ya sani ba haka ba ne, son da take wa Fuad tun yana yaro ne. Sau tari Ummu kafin ta rasu ta sha bata Fuad ya jima a wajenta, shi yasa saka shaƙu sosai. Umma ta fito ta shimfiɗa dadduma tare da sallah tana roƙon Allah ya kare mata ɗanta, ya nisanta shi daga abin da ta yi mafarki ya same sa yanzu. Sai da ta gama addu'o'inta ta shafa ta koma ta kwanta, sannan ta lalubi wayarta ta ga ƙarfe 3:44 AM. Lambar Fuad ta buga, ta jima tana ringing sannan ya ɗaga. A ɗan tsorace yake tambayar Umman, "Lafiya?" "Lafiya ƙalau Wamba, cewa na bari na tashi ɗana ya ribaci daren nan da ko da raka'a biyu ce ta nafila." Durowa yayi daga kan gadon yana murmushi ya ce, "Na gode Ummana, na miƙe kuwa alwala ma zan yi na yi ta sallah daga nan har safiya, ina roƙon Allah ya ƙara wa Ummana lafiya da nisan kwana, ta yi ta bani kulawa har zuwa ta ga jikokina." Dariya Umma ta yi ta kashe wayarta ta shiga jikin mijinta tana murmushi. Fuad bai koma bacci ba sai bayan sallar asuba. Da ya dawo daga masallaci ya koma barci bayan ya yi karatun Ƙur'ani izifi 3, ya yi azkar, sannan ya koma ya kwanta. Dan yau ba zai shiga hospital ba sai 4 na yamma. Ƙarfe 6 daidai jirgin su Suwaiba ya sauka a garin Lagos. Akwai ikon Allah, cunkus ɗakin tsumma. Ita da ƙawarta ne hotel suka kama suka ɗan huta. Bayan sallar magriba Suwaiba ta wuce gidan Fuad. Ta tarar baya nan, hakan ya sa ta sa makulli ta buɗe ƙaramar ƙofa ta shiga gidan. Ta shige ciki ba kunya. Ɗakuna biyu ta gani cikin falon, ta murɗa handle na ƙofar ɗayan ta ji ta a rufe, hakan ya sa ta nufi ɗayan tana murɗawa ta buɗe ta shiga. Wanka ta ta shirya cikin wasu shegun kaya ƙanana masu masifar kyau da fusgar hankali. Ta fese jikinta da kalolin turarurruka wanda Anti Jamila ta bata, wanda ta karɓo daga wajen boka. 8 daidai Fuad ya shigo gidan, bakinsa ɗauke da addu'ar shiga gida har da sallamar.
Kamar wanda ya bar mutum a gida. Ajiye ledar abincinsa ya yi saman kujera yana shirin shiga ɗakinsa, ya ji an rungumo sa ta baya. Ba ƙaramin tsorata ya yi ba, saboda shi dai ya san shi kaɗai ne a gidan. Bai ankare ba ya ji an soma shafa jikinsa ana ƙoƙarin ɗora hannunsa kan ji ɗinsa. A fusace ya juyo yana karanto Ayatul Kursi domin a zatonsa gamo ya yi, sai dai wa zai gani in ba gizo idonsa saka masa ba. Suwaiba. Wannan karan a fusacen da yake ya danƙi wuyanta yana faɗin, "Malama, me ya kawo ki gidana? Me ya sake dawo da ke rayuwata bayan yaudarar da kika min saboda kin maida ni shashasha, shine yanzu kika dawo ki yaudare ni?" Suwaiba da idanunta suka firfito ta fara hango mutuwa saboda inda ya riƙe mata maƙogwaro ta ce, "Ka sake ni, zan gaya maka wanda ya turo ni." Bai sake ta ba sai ma ƙara riƙe mata maƙogwaro da ya idanunta da ya ga ya firfito tana ƙoƙarin mutuwa ya sa ya wurga ta ta bugu da kujera. Ta saki ihu, bai tausaya mata ba ya sa ƙafa ya take hannunta. "Za ki gaya min ko sai na haɗa ki da hukuma?" Kanta take girgizawa, ta ma kasa magana saboda azabar da hannunta da kanta ke yi. Wayansa ya ɗauko, ganin yana shirin kiran 'yan sanda ya sa ta magantu. "Anti Jamila ce ta turo ni na shiga rayuwarka, muyi rayuwa, na zama karuwarka saboda ba ta son ka zama sarkin bari." Dafe kansa ya koma saman kujera ya zauna kamar kuma wanda aka kunna, ya miƙe ya fara jan ƙafafun Suwaiba. Bai tsaya da ita sai da ya kai ta ƙofar gate can waje ya wurga ta, ya koma ciki ya ɗebo sauran kayanta ya watsa mata. "Wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da zaki kuma shigo min gida. Ki gaya wa wacce ta turo ki insha Allah na fi ƙarfinta, ita da duk wani sharrinta kar nake kallonta a tafin hannuna." Har ya juya zai koma ciki ya dawo ya miƙa mata hannu. "Ina kika samu makullin da kika buɗe min gida?" "Anti Jamila ta bani, a sashen abi ɗinku ta ɗauko." Murmushi mai ciwo Fu'ad ya miƙa mata hannu. "Bani makullin." Ta miƙa masa ya koma ciki yana sauke ajiyar zuciya. Da ƙyar Suwaiba ta koma hotel ɗin da ta sauka saboda wani azababben ciwo da wuyanta yake mata. Lallai ta tsallake rijiya da baya. A irin riƙon da ya yi mata tabbas zai iya kashe ta. Ta san in ya kashe ta ya kashe banza saboda ba wani gata ne da ita ba. Iyayenta ba masu hali ba ne. Ta san ƙasar nan tamu ana ji ana gani sai a rufe magana tunda shi ɗan manya ne. Ba ƙaramar nadama ta yi ba da ta bari ƙawarta ta ruɗe ta har ta karɓi wannan aikin na Anti Jamila da take ganin ba shi da wani wuya. Yau da nishaɗi muka tashi kasancewar Sunday ne, Uncle yana gida bai fita hospital ba. Kamar yadda muka saba tare muka yi komai na gidan. Yadda Uncle yake kula da ni yasa gaba ɗaya na ma manta da Fu'ad. Gaba ɗaya na mallaka wa Uncle zuciya na. Bayan mun yi sallar azahar, wanka muka yi tare muka fito dining za mu ci abinci. Ina sanye cikin doguwar rigar atamfa Asia wacce ta matuƙar zaunawa a jikina. Ni kaina na san na yi kyau saboda inda na yi ƙiba na ƙara haske. Ga wani ɗauri da na yi sosai Uncle ya yaba da kwalliyar tawa. Sai bi na yake da kallo. Jerowa muka yi zuwa wajen dining ɗin. Ina tsokanarsa ina dariya tare muka ci abincin kamar yadda muka saba ciyar da juna. Falo muka koma ya kunna kallo, ni kuma na kwantar da kaina saman cinyarsa ina shirin barci. Buga ƙofar da aka yi ya sa ni miƙewa, zan je na buɗe ƙofar. Bestie, ke da kika soma barci ki zauna ni na buɗe. Harara ne masa irin ta masoya na ce, sai dai a yi riga rigan zuwa. Kafin na rufe baki ya tafi da sassarfa, ni ma na take masa baya. Ya riga da zuwa, sai dai ganin waɗanda suke bakin ƙofar ya sa shi yin turis. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa ki.